الله يا الله، الله يا الله، اللهم صل على رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina da amincin Allah ya tabbata ga uban halitta, ina nufin sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi girman bayin Allah, mafi ɗaukakar halittar Allah ga baki ɗaya, mafi tsororuwar darajar da duk mai daraja ba zai cimma Muhammadin Rasulullahi ba, mafi girma wanda duk abin da Allah ya halitta to yana ƙasansa, annabin rahama mai bozan ni'ima, mafi girman bayi, ma'abocin ƙur'ani, karimi mai shari'a, wanda ya tsamo duniya daga bala'i ya ɗora ta a ta dimbin tsira, karimi wanda isa wa kowa ‘yanci, annabin annabawa, manzan manzanni, mafi darajar bayi, mai kundi wanda littafinsa idan da kowa, farin jakada, sayyidul alamin Muhammadin Rasulullah. Uwa, kullum maganar dai ɗaya ce, jaddada godiyarmu ga Allah da ya ba mu fiyayyen halitta ya zama shine shugabanmu, mafi girman bayi, wanda shine shaidar annabawa yau mai jama'ullahu rusul fa yaqulu ma za ujibtum, su ce ɗin nan la ilma lana, wanda shine shaidar su. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Wannan shaidar nan na annabawan nan da manzanni, Allah ya girmama mu da sa shine kuma shaidar mu. Allah yake cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mafi girman halitta, tsayayyen annabi cikakke mai Isra'i da Mi'raji, karimi mazo da tsaga farin wata, annabin annabawa wanda har rana ta faɗi kuma idawo da ita, karimi mai cikar girma wanda har Allah yake rantsuwa da zamaninsa, kai har ma da rayuwarsa, Muhammadu Rasulullah. Ba mu da abin da ifi mana daɗi irin ɗan fare masa, tunda duk wanda kaga ya ni'imtu, ya ni'imtu ne alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dan faɗin Rasulullah ko dan faɗin Allah fil Qur'an, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi jin kai ne ga dukkan wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba, Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi shine jin kansa. Shi kwa ni'ima ne da ɗinke baraka kuma yake ɗinke baraka. Ko in ka tuna wannan, wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. A da can abokan gaba ne, duk wanda ka bi wannan da wannan gaba ake, ba zaman lafiya, kowa a watsa yake. Suwan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa kan bayi, ya haɗa kan bayin Allah, aka gane haƙƙin juna, aka gane mutuncin juna, aka daina cutar da juna. A yau kewayen maganar mu zai tashi ne akan bin iyaye, birrul walidaini. Ina nufin bin uwa da uba, ko bin uwa ko bin uba ga wanda ya rasa ɗayansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta jan kunnenmu akan haƙƙin iyaye. Sai ka ta faɗa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, mu bauta wa Allah, kada mu tara wani abu da Allah. Abin da ya zo na biyu sai ce wa bil walidaini ihsana. So ku iyaye kyautata musu za mu yi cikin biyayyarsu, cikin taimakonsu, ɗebe musu kewa, cikin mu yi ƙoƙari su yarda da mu, Cikin neman amincewarsu, cikin jan su a jika, cikin ɗauke musu wahalhalu, kula da maganunuwansu, kula da abincinsu, kula da masaukinsu, kula da makwancinsu, kula da me ike damunsu, yaya za mu yaye bargon wahala daga kansu mu lulluɓa musu na ni'ima. Iyaye kenan. Ubangiji ta yi ƙul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, zai ce Allah tushriku bihi shay'a. Ku taho in gaya muku abin da Allah ya haramta gare ku. Na farko, kada ku haɗa Allah da wani, kada ku yi shirka da Allah, kada ku tara wani da Allah. Na biyu, ice wa bil walidaini ihsana. Haka zaka yi ta ji can ku ci ake wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ce wa bil walidaini ihsana. Abi da yawa zuwa suke da umarnin Allah akan kyautata wa iyaye, kyautata wa iyaye, kyautata wa iyaye, a kyautata musu, a kyautata musu, a kyautata musu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an gangaro da hadisai da yawa, zaka ji kissas kissas kissas, kissoshi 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 da yawa. Duk abin da ake kai, abin da ake nuna mana shine yaya za mu yi mu sami yardar iyayenmu. Tunda kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewar yardar Allah tana ƙarƙashin yardar iyaye, ko kuma yardar Allah tana tare da bin, tana tare da yardar iyaye. To mai hankali kai daga jin wannan sai ya kawai, sai ya kawai ya tsaya yi ba Allah, ya bi iyayensa da kyau. To yau maganar mu da za mu yi a kansu ne. Na ji Ubangiji ce wala taqul lahumu uffin, ko da wasa karka ce tar, karka ce da su tar, karka yi musu tsaki, karka kawo tsangwama, kama kai dai ka ce wa qur rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Ta addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya biya bukatarsu, Allah ya kare su, Allah ya musu rahama kamar inda kai suka ji kanka lokacin da kake yaro. Aka tawassaina al-insana biwalidayhi husna. Hakika mun yi wa mutum wasici da kyautata wa iyayensa. Babu wani abu da mutum zai nema wajen Ubangiji ya zama yana gallaza wa iyayensa kuma a ce ya samu abin nan da yake so, sai ga hakan ba samu ba. Ba hakan bai samu ba. Na tuno hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Amr Shaibani yake maganarsa, wanda ce yake yi a magana yake yi yana zantar da Walid bin wane ne Aizar, yake cewa shi ke cewa Walidu yake faɗa cewar naji aba na sami'tu Aba Amr Shaibani, naji Abu Amr Shaibani yana cewa haddasana sahibu hadhihi dar, jama'a abocin wannan gidan ya zantar da mu, wa auma biyadihi ila ɗari Abdullahi bin Mas'ud. Sai nuna gidan, sai nuna da hannunsa yana nufin wannan gidan. Wanda gida ne ce wannan yadda nuna hannu yana nufin gidan Abdullahi bin Mas'ud. A lokacin gidan yana nan a Kufa, lokacin shi Abdullahi bin Mas'ud yana Kufa. Sai ta mai wannan gidan ya zantar da ni. Shi Abu Amr Shaibani tabi'i ne, shi tabi'i ne ba sahabi bane, amma ya haɗu da Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud yana daga wanda suka shiga musulunci da wuri wuri wuri, ana kiransa sahibun na'alaini, ma'abocin takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da'iman za a gaishe takalmin annabi a hannunsa, in manzon Allah ya cire shi sai ya riƙe su. Shi da kiransa mu'allimul umma, malamin al'umma. Shi a wajen banzan Allah alaihi afdal salatu wassalam baki da baki irin ga yin karatu. Har malamai suke cewa shi Abdullahi bin Mas'ud Ya koyi surori 70 daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin Zaid bin Sabit yana ƙarami, yana wasa da yara. Zaid bin Sabit yana ƙarami, yana wasa da yara, shi kuma yake karɓar hadisi, yake koyar suwar surori na Qur'ani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya koyi sura 70. Sura Qur'ani guda nawa ce? 114 ne. 114 ne. Ya koyi sama da rabin surorin a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bamu da albarkacinsu. Shi ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a Madina, ya rasu hijira tana shekara 32, yana da shekara 60 da tsirari. Ya rawaito hadisai da dama don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kai wajen 848 wanda ya rawaito wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Abu Amr Shaibani yake nuni a gidan sai kita ma abocin gidan nan ya zantar da ni. Me ya zantar da shi? Kita a shi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da yake ci ne cewa na shi Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya tambayi manzon Allah? Ya tambaye shi ayyul amal ahabbu ila Allah azza wa jal, wani aiki ne mafi soyuwa ga Allah da mafi soyuwa ga Allah zul jalali wal ikrami. Maki sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokacinta, kai sallah akan lokacinta ita ce mafi ta daga mafi girman aikin da shi Ubangiji ya fi so. Nace shi ce masa thumma ayyu, sannan me? Annabi ce masa thumma birrul walidaini, sannan bin iyaye. Sallah ita ce mafi girman ibadu, wata kowace ibada sa a ƙasa aka karɓe ta. Ita kuwa sallah wata ƙarƙarfar ibada ce wata sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gayyace shi inda ba wani sai shi sai shi, la kai falata da sima, sai shi sai shi ya bashi ita ya taho da abarsa. Ita ake ce mata mafi girman ibadu. To wannan mafi girman ibadun daga ita fa Abdullahi bin Mas'ud tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake ce masa sannan bin iyaye. Sannan sai yake ce masa, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa da Abdul bin Shaybani, na kuma tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam summa ayyu, sannan me? Sannan ce sannan aljihadu fi sabilillah, yaƙi saboda Allah, yaƙi saboda Allah. Ka dubi girman yaƙi, aljihad fi sabilillah, wanda Allah ne yake umartar manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Allah ne yake umartar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da wannan. Amma duk da haka sai ka ji Ubangiji madaukakin sarki, sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga sallah bai ce sai jihadi ba, sai ce sannan bin iyaye, sannan bin iyaye. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da na so ƙara wata tambayar ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ku annabi ya ƙara min, sai dai ni ne kurum daga haka. To kai kuwa me zaka ce? Idan ka tuna hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi a Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar kenan radiyallahu ta'ala anhu. In ka tuna hadisinsa, shi ana masa kinaya da Abu Abdurrahman. Ya musulunta tuntuni tun yana yaro, kuma ya yi hijira tare da babansa Sayyidina Umar. Wani ƙaunin an ce an yayi hijira kafin baban nasa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yana cikin yaran da suka fito, yana cikin yaran da suka fito suka yi gungi za su taya manzan Allah yaƙi yaƙin Uhud. Amma lokacin da aka yi yaƙin Badar yana ƙarami sosai, dan an yaƙin Badar bayan hijira da shekara 2, yaƙin Uhud bayan hijira da shekara 3.
To yaƙin Uhud ne har ya kai tunanin ya je itayar manzon Allah yaƙi da shi da su Abdullahi bin Abbas da su Abdulrahman bin Abi Bakar da su Malik bin Anas bin Malik da dai wa'annan yara ɗin nan na sahabbai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi haƙuri, shi yaro ne, ba sai ya je bai koma gida yana ta kuka ɗin nan. Yayi kuka sosai, amma yayi yaƙin Handak da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ko bayan nan ya je ya kukkuna dewa, sannan har bi'atul Ridwan da shi aka yi, sannan shi ya zama ma shugaba abun koyi, mai faɗin ilimi, mai girwar ilimi, abin bi, mai riko da sunan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai girman hurma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Abdullahi rajulun salih, Abdullahi bin Umar mutum ne na gari. Annabi ne ya bashi wannan yaban, annabi ne ya ce wane mutum na gari. Allah ya saka da khairan. Shi sahabin annabi ne, dan sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya iyanta bayi wajen mutum 1000 saboda Allah. Ma haka yayi wafati hijira tana shekara 73. Allah ya ƙara yadda gare su sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Umar shine yake cewa ridar Rabb, yardar Ubangiji, fi ridal walidai, fi ridal walidi, tana cikin ƙasan yardar uba ne mahaifi. Wa sakhadu Rabb, fushin Ubangiji, fi sakhadul walid, ina ƙarƙashin fushi na Ubangiji, na fushin mahaifi. Zaka yi tuna wani mutum ya taso tun daga Yaman a fijajen busu-busu ƙura-ƙura, ya tafi har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana murmushi yana dariya, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce eh, ya taho ne shi ma hijira zuwa ga Rasulullah. Yaya ka bar iyayenka? Ya ce ya Rasulullahi, na bar su ne kawai na taho wurinka, ni na ƙin kula su, suna kuka suna komai, amma dattawa ne, haka na bar su na taho wurinka ina neman yardarka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canja, ce masa to ai ka koma yadda ka sa su kuka, ka sa su dariya, radda ka haddasa musu kin tafiyarka, ka haddasa musu yarda da tafiyar taka. In ka ga kabaro suna dariya da murmushi sai ka taho, don ku yardar Ubangiji tana tare, tana cikin yardar iyaye, fushin Ubangiji yana cikin fushin iyaye. Sai mutumin nan ya juya a fujajen. Haka aka yi, sai da i koma ine mai yardarsu, bisa yardarsu da amanarsu da binsu, sannan kuma idawo. Sannan ya dawo, da ya zo kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai kuma ya karɓe shi. Kaji irin yadda ake neman yardar iyaye, irin yadda ake samun girma na iyaye. Idan ka tuna Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga wanda aka yi musu bishara da shiga aljanna. Shi lokacin da ya musulunta, mahaifiyarsa ta san da waccan ayar, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Yana sanar da wannan ayar, tana sanar da wannan ayar da Allah ya saukar da ita akan girmamawar iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Haƙiƙa mun yi wa mutum wasici da kyautatawa ga iyayensa. Don haka A lokacin da ta ji labarin cewar ɗanta Sa'ad bin Abi Waqas ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce a gaya masa ba za ta ci ba ta sha ba sai ya bar bin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallai sai ya bar bin manzon Allah. Me isa kika ce haka? Take cewa ai addinin su ya yi musu wasici da su bi iyaye, da haka in na ƙici na ƙisha to zai bi ni ya komo kafirci. To ai ba irin nan ake biyayya ba. Biyayya akan sabon Allah ai babu biyayya, ballantana ridda, barin addinin da isa muku mutunci ya iyaye. Shi ne aka gaya masa ta ƙi ta ci, ta ƙi ta sha kwana ɗaya, kwana biyu, har kwana uku. To a gaya mata idan da tana da rai 100, wannan ran irayu ta ƙi ci ta ƙi sha ta mutu, wannan ran ta ƙi ci ta ƙi sha ya mutu, wannan ran ta ƙi ci ta ƙi sha ya mutu, wannan ran har wannan 100 ya ƙare, ke banga damar komawa gaba ga Muhammadu Rasulullahi ba. Na samu turbar abin tafiya, na samu turbar da ya kamata ni na bi. Wacce ce? Shine turbar Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji yadda yake. Akwai hadisi na Bahz bin Hakim radiyallahu ta'ala anhu da ya karɓo shi daga kakansa. Shi Bahazu sunan babansa Hakimu, shi baban nasa sunan babansa Mu'awiyata, ba Mu'awiya da aka fi sani ba, a'a bin Hidatu, sunansa Mu'awiya dan Hida, dan Hida. Shi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi din ya sauka a Basra, yayi wasu ɗan shashin yaƙe-yaƙe, shi da shi aka buɗe Khurasan ma a cikin ta ya mutu. Ya rayu har zuwa lokacin halifancin Bishir, akan Bishir da iya a Iraki. Allahu wa rasuluhu wa alam. Shi ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qultu ya rasulullah, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man abaru, wa zan bi? Kawai ga yan wa zan bi? Zalika ce masa sallallahu alaihi qala ummak, ai ka bi babanka. Fa qultu nakuta fa qultu shi din ya kuma faɗa ya ce nace man abar, wa zan bi? Qala ummak, ce ka bi mahaifiyarka. Biyu ice i, sannan kuma ce masa man abar, wa zan bi? Ice mun ummak, ka bi mahaifiyarka. Sai ce a'a, sai ya kamar ko annabi ya fahimci ta magana ta ba ne. So ce ya rasulullahi, ina nufin wa zan bi? Sai ma yake murmushi ce ka bi sannan ka bi babanka. Thumma al-aqrab fal aqrab. Wannan fa sahabin rasulullahi ne. Ma'aiki ke ce masa wa zan bi? Bayan bin Allah, manzo Allah sallama bai dora masa wani ba. Kawai sai ce me zaka bi? Abin bi zaka ke so ka bi shine ka bi ka bani, ka bi babanka, ka bi babanka, ka bi babanka, ka bi babanka, sannan babanka. Wannan sai tuno min da wata kissa ta Annabi Musa alaihi wassalam. Akwai wani bawan Allah da Annabi Musa ije iziyarce shi. Suka daɗe suna hira da sai da Annabi Musa. Bayan sun gama abinsu, sai shi Annabi Musa ya fito waje zai tafi. Sai shi mutumin yake tambayar Annabi Musa, a me ka zo? Sai ce a ai ba da komai na zo ba. Ta ya nabiyan na ai haka? Yace i ai haka na zo. To sai wannan bawan Allah ya tsaya yana kallon sama, sai ga girgije hadari yayo ƙasa, yayo ƙasa, yayo ƙasa. Sai shi mutumin yake tambayar hadarin ina zai yayi, sai ce masa guri kaza. Sai ce ba kai nake nema ba. Can ya kuma tara wani, sai ya ce masa guri gaci. To da Allah baƙo ne da ni nake so ka tafi da shi, sai ka ajiye shi a guri kaza.
Annabi Musa ya kalli bawan Allah nan, ga shi ba annabi ba ne, ballantana a ce mursali, ko ma a ce ulul azami, ballantana ma a ce yana da wani title na suna. Shi kuma wannan annabi ne, Annabi Musa, ko manzo ne, bayan manzon ma ulul azami ne, bayan ulul azamin ma kalamun lahi ne, bayan zancen Allah ma mai ɗingim ɗin jama'a ne Yahudu. Sai koma ya tambayi wannan mutumin, yake cewa, ah, bawan Allah, da me ka samu wannan darajar? Sai mutumin ya yi dariya ya ce masa, ba da komai ba ne ni na samu wannan darajar, na samu wannan ne kawai da bin iyayena kawai. Yace bin iyaye ne ya kai ni ga wannan darajar. Sannan Musa ya murmushi, ya hau kan wannan abin ya tafi da shi. To kaga kenan, ka ga menene mutum zai yi ya sami irin wannan wajen Ubangiji in ba bin iyaye ba? Sai ka ɗauko waccan magana, wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, wa khafid lahuma janaha dhulli, kai kaskas da fuka-fukan wannan girman naka, ka zama makaskanta na rahama gare su. To ka sunkui da kanka, kar ka hana, ana nufin kar ka hana su abin san su, ka girmama su, ka tallafa su, ka saukar da fuka-fukanka ƙas, kana mai girmamawa da biya musu abin da suke so, da musu yadda suke so. In kai haka, to sai ka samu darajar ma da kai baka yi tsammanin ta ba wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sa'idu bin Abi Burda. Shi Sa'idu ɗan Abu Burdata shi ne ke cewa na ji babana ina faɗin kaza. Shi baban nasa shine Abu Burdata, ana kiransa shi Abu Burdata shine ɗan Abi Musa al-Ash'ari, amma asali sunansa Haris, sunansa Harisu. Shi Abu Burdata, wani ƙauren ana ce masa Amiru. To shi yana cikin makusata da aka rawaito hadisi a gare su. Yana da aminci akan ilimin hadisi, yana da hadisai da yawa gaske da irawaito, dan har ya zama alƙali a Kufa, da shi da Sa'id bin Jubair, wanda shine sakatarensa da yake masa rubuce-rubuce. Shi ya rasu hijira tana 104, ya shekaru da yawa, don ku shekarar sa sun ɗara 80 kafin ya koma ga Ubangiji. In ka tuna hadisinsa, shi ba hadisi ne irawaito, yake cewa na ji babana yu haddisu, yana sattawa cewa shi ya ga Abdullahi dan Umar. Yana kasancewa cewa Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum, mutumin Yaman ne. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum, mutumin Yaman, yana yin ɗawafi, ina ɗawafin ɗakin Ubangiji, amma yana goye da wata tsohuwa a bayansa, akan bayansa yana goye da ita, yana cewa inni laha ba'iru hal muzallalu, ni rani kamar raƙuminta ne makaskanci, in uzirat rikabuha lam uz'ar. Yake cewa ko da za a zaburar da abin hawan ta nemi ta darje ta yi ƙasa, ni ba zan firgita ba, zan riƙe ta gam a jikina. Yana ta ɗawafin da wannan matar a bayansa. Sai shi Abdullahi bin Umar yana dubansa, shi kuma mutumin nan Yamani ya san Abdullahi bin Umar. Sai yake ya dubo yake ta ya bana Umar, ya Abdullahi bin Umar, atarani da zaituha, yanzu baka ganin kuwa a ce na biya haƙƙin ta yin wannan abin da na yi? Sai Abdullahi bin Umar ya ce masa, la, ai baka biya komai akan haƙƙinta ba, wala bi dafratin wahida, Ai ko haƙƙin farce ɗaya na haƙƙin uwa baka biya ba. Sai Sina Umar ya ci gaba da dawafinsa, ya kewaya, ya kewaya, ya zo muƙamin Ibrahim, ya yi sallah raka'a guda biyu. Da ya sallah raka'a guda biyu, sai ɗaga maka ta ya bi Abi Musa, yake addu'a kenan. Abdullahi bin Umar yake magana da shi wanda iji shi da wannan maganar, yake cewa inna kullar raka'ataini tukaffirani ma amaw. Kaji irin girma da daraja da suke da shi. Idan ka tuna akan girman iyaye, sai ka tuno hadisin Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Kaga sai na Abu Hurairata, ai duk sanda Marwanu zai tafiya, lokacin shine khalifa a Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Hurairah yake dorawa sai ya maye gurbinsa ya yi hukunci, shine matsayin halifa kafin ya dawo. A wannan lokacin shi wannan yana zaune a Zulhulaifa, a nan shi zai zo i zauna sai na Abu Huraira, kuma mahaifiyarsa tana gida, wani gida daban, shi kuma yana nan gudan halifanci inda zai ringa umarni da hanni, ana tafi da lamarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan yana so ya fita, shi sai na Abu Hurairata sai ya tsaya kan dokin ƙofa, sai faɗa assalamu alaiki ya ummata, amincin Allah ya tabbata gare ki ya uwata, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fata qulu, sai ka ta wa alayka salam wa alayka ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamar Allah da albarkarsa tabbata gare ka ya ɗana. To haka nan kuma suka ce yake cewa Allah ya miki rahama kama rabbaitani sagira, kamar inda kike tarbiya ta ina ƙarami. Fata kuli aka ce rahamakallah, Allah kai ma i maka rahama kama barartani kabira, kamar inda ka bi ni kana halin girma. To haka nan kuma idan yana so zai shiga gurinta, haka nan zai aikata gare ta. Wannan wace irin daraja ce da iyaye da Allah yake cewa a yi musu haka. Sai mu kuma ga yaya bin nasu me kuma aibu a cikin saba musu, wani irin ukuba ce. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fatiha.